ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهادي هادي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda daidai da 16 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 6 ga watan 1 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Juma'a na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Shekul Allama Fuad Muhammad Fuad Umar Abdul Baqi, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 74 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma yau za mu tashi cikin babi cikin kitabus sala wa mawdu'ul sujudi, kitabul masajid wa mawdu'us sujudi. Cikin wannan littafi za mu tashi kan babi na 19, malam babi da ya ce babu sahwi fi salati wa sujudu lahu. Babi da zai magana akan mantuwa a sallah da kuma yin sujjada saboda mantuwa da aka yi a sallah. Yana faruwa daban-daban saboda kowa ɗan adam ne, shi Allah ya jarabe shi da mantuwa. Dama yana daga cikin abin da me Allah ya jarabi wannan al'umma da mantuwa. In babu mantuwa kuma to rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Har abada rayuwa ba za ta yi daɗi ba ba mantuwa. Saboda ɗan adam asali annabi Adam, shi Allah subhanahu ta'ala da ya halice shi sai ga cikin zuriyarsa annabi Suleiman ne ko annabi Dawud, tsakaninsu annabi Dawud shekarunsa bai fi 60 zai ba. Sai ce to a cikin shekarunsa 1000 da zai yi, tunda shi ya san adadin da zai yi an faɗa masa, to ya yi 40 ya bashi. Lokacin da ya yi shekara 960, ba shekarunsa sun kare ba, da mala'ikan mutuwa zai ce sai annabi Adam ya yi musu, sai ya jayayya, aka ce masa ka manta abin da kai kaza kaza, ya ce a shi bai yarda da wannan magana. To sai me, sai ya manta abin da ya yi. Sai Allah ya ce fa nasiya, ai maza Allah ya ce fa nasiya Adama wa nasiya zuriyatahu. Annabi Adam sai ya manta, kuma zuriyarsa sai suka zama suna mantawa. Sai zama alheri. In an ce kai komi ba za ka manta ba, to rayuwarka ba za ta yi daɗi ba. Rayuwarka ba za ta taɓa yin daɗi ba. Saboda in kullun cikin tunanin damuwa kake, to rayuwarka sai ga ka rami, ka zama wani iri. Amma kullun kana dan wataran an bata ma rai, wataran kuma za ka ji daɗi, sai ka manta ma da wannan wahalar da ka sha a baya. Shi yasa ɗan adam in aka shiga da shi gidan aljanna, in ya shiga ya ji ni'imar ta na lokaci kaɗan, aka fitar da shi cikin duniya, sai ci kai, sai ya ce ka taɓa jin wahala ko? Ya ce shi tun da yake bai san ma wani wahala a duniya ba, bai san ma wata wahala a duniya ba kwata-kwata, bai san ta ba, bai taɓa ma jin labarin ta ba. Haka zai faɗa. Haka wanda ya ji daɗi a nan duniya ya ƙore, in ya je bai bi Allah bai faɗa wuta. In aka sa shi na lokaci kaɗa ka ce ka taɓa jin daɗi, ce shi bai san ma wani daɗi a duniya, bai san ma, bai taɓa ma jin ta ba. Haka zai faɗa. To duk wannan na gwada ma shi ni'ima ne na mantuwa da mutum in yayi zai samu a cikin rayuwarsa. To za mu karanta hadisin da ke ciki. Sannan wannan hadisai da suke ciki su ne hadisan da duk malamai suka kai kawo game da abin da ya shafi sujudus sahwi. Duka wayannan hadisan a ƙarƙashin su ne aka ta kai kawo har aka samu abin da ya shafi mai kai yin sujudu sahwi. Duk hukunce-hukuncen malamai ƙarƙashin wayannan hadisan suka gina su. Saboda sujudu sahwi ba hadisan ba su da yawa, to amma ƙarƙashin su ne malamai duka hukunce-hukuncen da suka yi a ƙarƙashin su suka gina su. Yanzu za mu karanta hadisan na littafin mu. Sai saboda na ce muku dama akwai littafin Ibn Taymiyyah, wannan shine littafin, kun gan shi haka, wannan Ahkamu Sujudus Sahwi. Wannan shine littafin sa Ahkamu Sujudus Sahwi na Ibn Taymiyyah, wanda ya an haife shi 661, ya bar duniya 770, 728.
Kuma wannan littafin ya kawo mazahib duka da suka yi magana, kowa da abin da ya tafi akai na hukunce-hukuncen sujudu sahwi. Za mu zo mu ji sabanin kuma mu ga wanne ne ya fi daidai wadda al'umma za su zama mai suna kan abin da ya dace, saboda hukunce-hukunce ne da ana da buƙatuwa in ka san su a taƙaice to ka huta, ba su da wahala. Amma baka sani ba suka ci shan wahala akan abubuwa da yake ciki da sauransu. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza nudiya bis salati adbara ash-shaytan wa lahu duratun hatta la yasma'u al-adhan, فإذا قضى الأذان أقبل، فإذا صوب به أدبر، فإذا قضى تسويبا أقبل حتى يقطي بين المرء ونفسه، يقول اذكر كذا، اذكر كذا وكذا ما لن يكن يذكر، حتى يذل الرجل أن لا يدري كم صلى. فإذا لن يدري أحدكم كم صلى ثلاثا أو أربعة فليسجد السجدتين وهو جالس. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah ya burka su tabbata gare shi ya ce in an kira sallah, lokacin da ake kiran sallah, shedan in yaji zai dinga fita da gudu, zai fita ya nisa, zai ta gudu har ya zama ba a ganin, baya jin kiran sallah, yana tafiya yana tusa, yana ƙara yana tusa, zai gudu har inda baya jin kiran sallah tukunna me. Fa idza qada al-adhan, in an gama kiran sallah me, aqbala, sai ya dawo kuma. Fa idza sawwaba bihi al-adbara, sannan an zo at-taswib a nan, at-sawwaba a nan shine iqama. In an zo za a yi iqama kuma sai me, sai juya ya fita da gudu kuma. Fa idza qada at-taswiba, in an gama kuma iqaman, aqbala, sai ya dawo. Ai yana da sauran aiki bai gama ba, saboda shi damuwarsa kawai zai raba ka da Ubangiji. Shi fa shedan bai da asali abin da yake na rayuwarsa sama da komi dan ya ci nasara akan dan adam, ya raba shi da addini, shine kawai burinsa. Hatta yaqduru bainal mar'i wa nafsihi, sai ya zo ya dinga sama wani abubuwa a cikin ranka, tuna kaza mana, tuna kaza mana, tuna kaza mana, tuna kaza mana, sai ta kawo ma wannan tunanin. To duk inda kake tunani zai kawo ma ma lam yakum yadhkuru, har ba ka tuna ma abin da ka manta da shi sai tuna ma shi. Hatta yazulla ar-rajulu an yadri kam salla, sai mutum ya zanna ma ya rasa me shin raka uku ne ko biyu ne ko ɗaya ne, sai ya rasa ma nawa ya sallata, sai ga kawai shikenan an samu matsala. Sai kaga ana ta kai kawo cewan shin raka'a biyu yayi, a raka'a uku yayi, a raka'a ɗaya yayi, to duka me sai ya sa ma ka rasa wannan, ka rasa ma me kai. Manzo Allah ce fa idza lam yadri kam ahadukum kam salla, in ɗayan ku ya rasa gane sallolin nan raka'a nawa yayi, salasan aw arba, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, falyasjud sajadatayn wa huwa jalis. Manzo Allah ce sai yayi sujjada guda biyu yana zanne. Yana nufin cewa me, in ka ciko abin da yake ciki na sallah, ko kuma in kana da yaƙinin ya cika shikenan me sai kai wannan abin da yake ciki. To duka za mu zo mu ji fassaran mai malamai suke nufi da wannan abubuwa da manzo Allah yake nufi a ciki. Wani Abdullahi ibn Buhaina radiyallahu anhu qala qala salla lana Rasulullah sallallahu rak'atan min ba'di salawati thumma qama falan yajlis faqama an-nasu ma'ah falamma qada as-salata ونذرنا تسليما كبر قبل أن تسليم فسجد سجدتين وهو جالس ثم سلم. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Buhaina, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya mana sallah, sai mana raka'a biyu. Sai manzo Allah kawai maimakon ya raka'a biyu me ya kamata yi? Ba zai zanna ba? Zai zanna. To kawai manzo Allah sai ya miƙe. Sai ya miƙe ya tafi me raka'a na uku. Manzo Allah sai da ya ciko sallarsa, sai ya ciko duka raka'a biyun da ya rage. Bayan ya ciko su me, falamma qada salatan, bayan ya da sallah, wa nazarna taslima, ya muka jira muna jin yayi sallama, kabbara, sai manzo Allah ya kabbara qabla taslim, kam ya sallama, fa sajada sajadatayn wa huwa jalisun summa sallama. Sai me sujada qabla salami kenan. Anan me yayi kenan? Eh, kabli yayi. To amma ragi yayi ko ƙari? Eh, ragi yayi a nan. Anan ya rage me wani wajen da me ana son a yi tahiya sai ya rage. To wannan anan kuma akwai rage, akwai ƙari. Eh, haka malamai suka ce akwai rage, akwai ƙari. Saboda me yasa? Ya rage tahiya na ɗaya, na biyu ya ƙara tsayuwa. Kun fahimci abin? To.
To in baka fahimci wannan abun ba, sai ka sha wahala akai. Kun fahimta? Wani ya gina a nan, wasu malamai sun gina nan ƙari yayi ba ragi ba. Wasu kuma sun gina cewar ragi akai a nan kadai. Malikiya wajen sunan ragi kadai akai. Shafi'iya kuma suka ce nan an yi ƙari ne, saboda ai ba tsayuwa ya kamata yayi ba a nan, zama ne, kuma sai ya ƙara tsayuwa a ciki. Sai ya ƙara tsayuwa. To wannan mami, tunda tahiyyar farko ba ita ce wajibi ba, ba wajibi ba ne, amma tahiyyar ƙarshe fa ita ne wajiba. To saboda haka ake ganin me in ka tsallake ta zaka iya yin sujudul ba'adi, sai zama me. Amma ka'idar da sallah ka tashi ka tafi ko baka yi sallama ba, ai baka tahiyya ba ya kai sallama. To ya kake ganin wannan sallar? Akwai rage a cikin ta, kuma mai sallah za ta iya mai lalacewa in ba a gyara ba. To wannan shine abin da ake ginawa. To kun ga a ƙarƙashin wannan kaɗai kaga yanzu nan an samu sabanin mai ƙari ne ko rage ne. To wannan shine abin da ke tafiya. So manzo Allah yayi sujada mai qabla salami. To hadisi na uku, wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala salla lana nabi sallama faqala Ibrahim ahad ruwat la adri zada aw naqasa, falamma sallama qila la ya rasulullah ahadasa fi salati shay'an? Qala wa ma dhaka? Qala sallaita kaza wa kaza. فسنى رجليه واستقبل القبلة وسجد سجدتين ثم سلم. فقال فلما أقبل علينا بوجهه قال إذا إنه لو حدث في الصلاة شيئا لأنبئكم به، ولكني إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون، فإذا نسيت فذكروني، وإذا شك أحدكم في الصلاة فليطرح الصواب وليبنى عليه ثم ليسلم ثم يسجد السجدتين. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud da dan Allah su tabbata a gare shi yake cewa manzon Allah ya mana sallah wata rana. Marwaita hadisin Ibrahim bin Yazid naka yake cewa me mun namanta shin wani sallah ne ya faɗe ta, ƙari yayi ko ragi ne ya manta shi marwayacin, dan ya faɗi gaskiya ne abin da ya sani. Sai yake cewa hai manzon Allah yayi sallama, qila lahu ya rasulullah, sai aka ce masa ya manzon Allah, shin sallan nan akwai wani abin da ya faru ne a cikin ta, an rage wani abu ko an yi ƙari? Fa qala, manzon Allah cewa ma zaka, me ya faru? Asalin ruwayan wata ta zo me manzon Allah raka uku yayi sai ya sallama, raka uku yayi sai sallama. Sai me wasu ka ce ma a hadisi Zulyadaini zai zo gaba shine manzo Allah ya raka biyu sallama kawai ya tashi ba shiga gida. Har ya dawo ya fito masallaci, ya fito gida, sai dan zanna a jikin dungun masallaci, filan masallaci aka, sai har ya zanna ya riƙe hannunsa haka. Shi yasa Imam Bukhari har yayi babi cewa ya halatta mutum ya zanna a masallaci ya haka ko bai halatta ba. Yin haka ma da kake gani wallahi sai da kai babi irin Imam Bukhari ya ce ya halatta ko bai halatta ba a masallaci. To yayi wannan, manzo Allah sai ya bi sai fiye juya ya fuskanci alƙibla, ya ce me ya faru? Sai manzo Allah ya ce masa ai kaza da kaza kai sallah. Sai manzo Allah ya juya ya fuskanci alƙibla, sai ya sujjada guda biyu, sun sallama, sai ya sallama. Sai ya juya ya fuskanci al'umma ya ce me? Ya ce inda innahu law haddasa fi salati shay'a, inda wani abu ya faru a sallah, la unabbi'ukum bihi, da na gaya muku abin da yake tafiya, da ya faru da na gaya muku. Walakin ni, sai manzo Allah ce ku sani ni dai me, innama ana basharu, ni ɗin nan dan adam ne. To kaga wanda yake cewa in izala suna ce ma manzon Allah dan adam ne, to kaga ya cuci, yayi mana, ya mana kage, ya mana ƙarya. Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Sani ɗaya kawai ni ɗin nan dan adam ne irin ku, amma bambanci ana mun wahayi, ku kuna da yana da darajar da a cikin halitta shi yana da daraja, amma in dai na dan adamtaka ne manzo Allah shi dan adam. Babu inda zaka cire dan adam a mazala a matsayin sa mai halittar dan adam, zuriyan annabi Adam, ba za ka cire shi a wannan ba, tunda an haife shi ne ta wajen mai aure, ma'aifi da ma'aifiya, kuma ana faɗan lokacin da aka haife shi, har ana maulidin aihuwansa. Ashe kaga manzon Allah mai ke gwadawa dan adam ne shi. In ka cire shi a matsayin dan adam to ka naƙasa shi ne, tunda ba halittar da ya kai daraja kamar na dan adam. Darajar da Allah ya ma zuriyan annabi Adam ya fi sama da inda kake tunani. A cikin mala'iku ma har malamai suke saɓani, shin da mala'iku da ɗan adam wanne fi daraja? Aka ce eh to cikin ɗan adam ɗin ma annabawa suna da darajar sun fi kowa ai. To saboda haka a mala'iku ma akwai wanda sun fi ɗan adam daraja, akwai wanda kuma ba su kai ɗan adam daraja ba. Haka ne saɓani aka yi, aka malamai suka yi maganganu akai. To manzo Allah ɗan adam ne. Kaga a nan da kansa yake cewa me? Walakinni innama ana basharun, sai dai ni ɗin nan ɗan adam ne, an mislukum, irinku. Kaga ya ce me? Irinku, kwatankwacin ku.
Ansa kama tansawna, ina manta kamar yadda kuke mantawa. Manzo Allah ce fa idza nasitu fadhakkiruni, in na manta ku tunatar da ni. Wa idza shakka ahadukum fi salati, manzo Allah in ya ce in ɗayan ku yayi shakka a sallah, falyataharras sawabu, to yayi ƙoƙari ya kiyaye, ya zai kiyaye abin da yake na daidai, ƙari yayi ko ragi yayi, to yayi ƙoƙari ya kiyaye. Manzo Allah ce me? Fa alai falibuna falyatimma alaihi, sai ya cika abin da yake ya rage masa. Summa yusallim, sai ya sallama, summa yasjudu sajadataini, sai ya sujjada guda biyu a ciki. Kaga me a nan manzo Allah kawai ya ce yi sujjada guda biyu. Shin summa yusallim summa yasjudu sajada, kaga nan me manzo Allah ce me? Ba da salami. Me aka yi kenan nan? Ƙari aka yi kenan. Kaga nan ba addini aka yi. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala salla bina annabi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra rak'atan thumma sallama thumma qama ila al-kashb fi al-maq'ad al-masjid wa wada'a yadayhi alayhima wa fi al-qawmi yawma idhin Abu Bakr wa Umar fahabu an yukallimahu wa kharaja sur'an an-nasi faqalu قصرت الصلاة وفي القوم رجل كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعاه ذو اليدين فقال يا نبي الله أنسيت أم قصرت؟ قال فقال لم أنس ولن تقصر. فقال بل نسيت يا رسول الله. قال صدق ذو اليدين. فقام فصلى ركعتان ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه وكبر ثم وضع مثله سجود مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه وكبر. Wannan hadisi na Abu Hurairah dan Allah su tabbata gare shi, hadisi yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya mana sallan azhar raka'a biyu sai ya sallama. Summa qama ila kashbil masjid, sai manzo fi maq'adi, sai manzo Allah ya je zanna a jikin filan masallaci. Asali hadisin ya zo mai har manzo Allah ya shiga gida, da ya shiga gida ya fito yana cikin me har ya gwada kamar ransa a ɓace. Manzo Allah yana kamar me, kamar bacin rai haka. Sai manzo Allah burka su tabbata gare shi da ya fito ya zo ya zanna, wa wada'a yadayhi alaihi ma yadayhi, har ya zo me sai me ya dunkula hannunsa haka. Manzo Allah ya riƙe hannunsa haka guda biyu. Sai me wa fil qaumi yawma izin Abubakar wa Umar, a wannan mutanen kuma a ciki akwai Abubakar da Umar, suna nan suna zanni. Fahabu an yukallimahu, amma suna jin nauyin su yi magana manzo Allah, su ce manzo Allah an rage sallah ko kuma ya ne, saboda yinda suke girmama manzon Allah ya wuce inda kake tunani, suna kaddara shi sama da inda kake tunani a rayuwarsu. To suna jin nauyin su tambaye shi akan wannan abubuwa. Sai manzo Allah ne yayi shiru. Wa kharaja sur'anun nasi, masu gaggawa masallaci har kowa ya riga ya tafi. Wani kasan ana yin sallama minti kaɗan ya fita, wani ma minti 2 ba zai ba ya fita ya tafi. To da yawa masuwa sun tafi suna cewa me usratus salat, faqalu usratus salat, ai an rage sallah, an rage sallah, an rage sallah. Kawai mutane suna ta murna, ai sallah ta raraka biyu, sallah ta raraka biyu, an rage sallah. Wa fil qaumi rajulun kana nabi sallallahu alaihi wasallam yad'ahu dhul yadaini, a cikin mutanen akwai wani wanda ana ce masa dhul yadaini. Wasu suka ce zushimalaini, amma dai abin da yafi inganci shine dhul yadaini, shine mafi inganci. Duk sabanin da aka yi cikin ruwayoyin hadisin shine abin da ya tabbata dhul yadaini ake nufi, saboda wannan hadisin yana da masail da yawa a ƙarƙashin sa wajen nemi in ka bi hanyoyin hadisin sai ka sha mamaki. Allah ya ƙara wa lafiya Farfesa Muhammad Sani Umar Musa, a ƙarƙashin wannan hadisin sai da ya yi darasi wajen kusan guda 5, awa 5 hedi akan wannan hadisin. Yana faɗan hanyoyin hadisin daban-daban daban-daban. Ko da na karanta a cikin Musnadul Musannif al-Mu'allal, a cikin Musnad Abu Huraira, wannan hadisin kaga hanyoyinsa sai ka sha mamaki. Kusan shafi 10 aka yi a ƙarƙashin wannan hadisin. Kawai hanyoyin hadisin kawai. Da wasu kurakurai da wasu suka yi marwaita da kuma abin da yake cikina daidai da komi duka sai ka sha mamaki. In ka ce za ka karanta shi waje a irin wajen wani karatu ma sai ya tashi ma mutane ba su fahimci me aka sa gaba ba, saboda abubuwan da yake ciki na ilimi da za ka fa'idantu. Shi yasa malamai sun yi aiki sun gama, kawai ɗalibai su zanna su yi karatu shine. An riga an gama aiki, a zanna yi karatu, a fitar da ilimi, a gaya wa al'umma su amfana, shine kawai abin da ya yi. Amma ba a tsaya kawai ana ta hayaniya na banza wofi na ɓata kai lokaci ba. A'a, al'umma tsaya a karantar da su addini, su mutu su tsira su haɗu da Ubangiji lafiya kalau, shine abin da yafi. Duk wani saɓani kaza da kaza da kaza ba shine ba. Muna buƙatar al'umma a tsaya ba su addini tacecce fes, su mutu su haɗu da Allah lafiya. Ka gama da mutane. Shine manzo Allah ya ce, sai Zulyadain ya ce fa qala ya rabbi ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, anasita am qusirat, shin ka manta ne ko kuma an rage sallah ne? Manzo Allah ce lam unsa walan tuqsar, ni dai ban manta ba kuma ba rage sallah ba. Fa qalu bal nasita ya Rasulullahi. Manzo Allah ce a, ya ce a manzo Allah ka manta. Fa qala, sai manzo Allah ce to shi na manta eh, shin abin da Zulyadaini ya faɗa ɗin nan haka ne? Fa qala asadaqa Zulyadaini, shin Zulyadaini abin da ya faɗa manzo Allah ya tambayi sahabbai, shin daidai ne kuwa haka, hakan daidai ya faɗa kuwa? Fa qalu, sai suka ce eh haka ne ya manzo Allah. Fa qama fa salla raka'atani, sai manzo Allah ya tashi komi sai aka yi sallah raka'a biyu, summa sallama, sai ya sallama, summa kabbara, sai manzo Allah ya yi kabbara, fa sajada mislu sujudihi, sai ya sujjada ba adi kenan ba, gurgurun irin sujjadansa ko kuma ma yafi tsayin haka. Summa rafa'a ra'sahu wa kabbara, ya sake dago kansa ya sake komawa kabbara na biyu, ya tsaya yayi sujjada summa haka, summa rafa'a ra'sahu wa kabbara, sai ya daga kansa ya kabbara kuma sai ya sallama. Kun ga nan me yayi? Ba adi yayi, amma me yayi ana? Eh, raka'a biyu yayi sai ya sallama. A raka'a misali biyu yayi, biyu yayi fa sai yayi sallama. Kaga ya rage me? Ya rage me? Raka'a biyu. To amma kuma yayi ƙari kuma. Yawa, yayi ƙarin sallama wajen da me? Bayan da ake yin ta ba. To saboda haka akwai ƙari akwai ragi a nan ma. Ƙarin da yayi na tahiya ita tana nan, amma sallama ita ce ƙari, kuma ya rage raka'a biyu. So kaga yanzu sallama biyu kenan aka yi a sallah ɗaya. Kun fahimci abin? To wannan sallama biyun da aka yi shine ya jawo me? Akwai ƙari a ciki. Amma tahiya biyun aka yi, amma sallama biyu shine ƙari. To saboda haka sai aka gina ta akan ƙari ne, sai manzo Allah ya sujjada me? Ba da salami. Shine abin da muke so ku fahimta nan. Kun ga yanzu abin ya fito fili ba? To wannan hadisin manzo Allah yayi wannan ya zo. To sannan kuma ƙari, kun ga yanzu an yi magana a cikin sallah. To kaga wanda suke cewa in an yi magana cikin sallah sallar ta ɓaci. To kaga wannan me? Wannan magana su ta rushe, babu ita. Ai duk a cikin sallah ne manzo Allah ya raka wannan magana. Zulyadaini yayi gaskiya, eh yayi gaskiya. Kuma ya zo ka cika sallar kuma. Ba a ce sallar ta me? Ta ɓaci ba. A sake wata ba. Kaga ai a wajen Malikiya in an dan samu dan tsayin abu, me za a yi? Za a sake me? Za a sake sallaci. Sakewa za a yi. To kun ga a nan wannan hadisin me? Ya rushe wannan maganar da malamai suka gina wasu, amma suna da hujjojinsu. Ba za ka rushe musu ba, saboda kowa da hujjansa abin da ya dogara da shi. A nan manzo Allah ya an dan yi masafa kadan, har ya shiga gida ya fito, ya zo ya jingino a jikin filan masallaci. Aka yi taɗi ma tukunna mai aka bijiro da abin, aka ce to gashi kuma manzo Allah ya tashi ya cika raka'a biyu. Ba wai sake sabon sallah ka ba, a cika raka'a biyun aka yi. To wannan ma na daga cikin me, in an yi magana da bai da tsayi a cikin sallah, to sallah baya ɓaci. Kun fahimci abin? To dan magana kaɗan ba zai sa sallah ta ɓaci ba, kuma ba zai sa a ce an rushe sallar kwata-kwata ba, abin da yake ciki da sauransu. Za a gyara ta, za ta gyaru. Amma in ya zama na kuma me, abin an wuce an yi dogon abu da sauransu, to shi ake magana da abubuwan da yake ciki da sauransu. To yanzu sai mu koma mu ji mai malamai suka ce ƙarƙashin wayannan hadisai, saboda shi wannan littafin tamkar da malam ya yi sharhin wannan hadisin ne. Wayannan hadisan kamar su yayi sharhin su. To abin da yake ciki, al'umma suna da saɓani daban-daban da aka yi a ƙarƙashin abin da ya shafi sujudu sahwi da sauransu. To shi yasa za mu ɗan karanto ne a abin da yake ciki da sauransu. Aƙalla malam ya yi shafi 140 da wani abu wannan littafin kadai, kuma akan sujudu sahwi. Wannan hadisai guda guda nawa? Kaga hadisai guda huɗu ne. Hadisin Abu Huraira, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Abdullahi, hadisin Abu Huraira guda biyu ba, hadisin Abdullahi bin Buhaina guda ɗaya, kaga biyu kenan, uku kenan. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, kaga hadisin Abu Huraira biyu, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Abdullahi bin Buhaina. To in ka hada su duka hadisai ne guda huɗu. To kuma su ne suka fi kowanne inganci game da abin da ya shafi sujudu sahwi. Akwai wasu hadisan amma suna da maganganu da malamai suka kansu. Akwai hadisin Imran bin Husayn, shi ma malamai sun yi maganganu akan wannan hadisin wanda ya zo cikin sunan. An yi maganganu daban-daban a kansa da abin da yake ciki da sauransu. To wannan hadisan shi ma malam a nan ya ce mai amma shakku fa fihi anna nabi sallallahu alaihi wasallam hadisun sahiha wa huwa kulluha muttafaqun wallahi alhamdu.
Walla wa innama tanaza'a an-nasu li kauniha ba'du lan yafhamu muraduhu. An yi saɓani ne saboda me? Al'umma ba su san muradin abin da yake ciki. Shi kaga yayi kawo me hadisin Abu Hurairah na farko da muka karanta a nan, idza nudiya bis salati adbara ash-shaytan, wa fil lafdhin fa idza lan yadri ahadukum kam salla salasan aw arba'a falyasjud sajdatayn wa huwa jalis. Sai manzo Allah ya kawo wannan, shi ma wannan hadisin dai shi muka karanta a cikin abin da yake ciki da sauransu. To wannan hadisin, wa fi hadha al-hadith sahih amrun bit tasjid as-suwi idza lan yadri kam salla wa huwa yaktadi wujub as-sujudi ka qawl al-jamhur. Kaga me ke gwadawa? Yana gwada cewa wajibi ne sujudu sahwi kamar yadda jamhurul ulama suka faɗa akai. Wa fihi annahu samahatu sujudi hasawi sammaha sujudu sawi fadalla ala annahu ma annama la yashra'u illa lis-sahwi ka qawl al-jamhur. Kaga me? Ai an ce musu sahwi ne, mantuwa ne, saboda in ba mantuwa ba kaga me shari'a bata ce kawo ga wani abin da za a yi ba. Shine abin da yake ciki ne na abin da yake da alaka da sauransu da komi abin da yake ciki. Amma Hanabila suna da tafsiri ƙarƙashin wannan: bayanul wajib ghayra arkanu fa yajibu li tarkiha sahwan, wa bayanus sunan alqawliya fala yajibu. Suka ce a Hanabila suka ce in wanda ya bar wajibi na cikin rukunnan sallah to dole ne me yayi sahwu, amma wanda ya bar sunnoni na magana, sunna ta magana, to ba wajibi ba ne sujudu sahwi. Wanne ne sunna ta magana? Akwai sunnar da misali yanzu sai aka zo aka fara sallah sai ka manta baka yi takbiratul ihram ba, shin wajibi ne ta sallah? Saboda ita me manzo Allah ce ame tahrimu hat takbiru wa tahlilu hat taslim, sai kama ai ka manta baka yi kabbara ba, to wannan kaga dole me ana da bukatan ayi ta. To amma tsakanin misali kabbarori da ake yi sai ka manta wani kabbarori na tsakanin takbiratul intiqal sai ka manta wani, shin akwai sujudu sawa ce ko babu? Ai sunna ce wata. To kaga ba za a ce me sai kai ba. Su a wajen Hanabila wannan shi suke tafiya a kai. Malai ce wa kadhalika yajibu idza sahawa bi ziyadatin fa'ila aw fi'lan aw qawlan yabtuluha amdan. Su ma haka suka ce in mutum yayi abin da yake yayi ƙari a sallah da gangan ko kuma ƙarin magana da gangan, to sallar shi ta ɓaci. Hanafiya kuma suka ce wajibu kulluha, duka ce wajibi ne duka. Wa hujjatuhum qawlu hadisi Abdullahi dan Mas'ud fi abwab al-qibla. Suka ce hadisi Abdullahi dan Mas'ud akan magal summa liyasjudu sajdataini, sai suka ce me ai yayi sujjada guda biyu. Wa mislu li muslimin hadisi Abi Sa'id wal amru lil wujub, suka ce wajibi ne. Wa qad sabata min fi'li wa af'ali fi salati mahmulun ala bina wa bayan al wajibu wajibun wala siyama ma'a qawli sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga me suka ce ai wajibi ne ma, dole kawai wajibi ne, saboda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, suka ce wajibi ne. Wanda ya bar wani abin da ke cikin rukunin sallah kawai dole ne yayi sahu, saboda manzo Allah me ai ya ce ku yi sallah kamar da na sallah. Saboda haka akwai abin da in ka bari su wajen su komi ka bari in dai a cikin sallah ne to dole kai sujudu sahwi abin da yake ciki. Wa kasabata min fili wa af'ali fi salati mahmulun ala al-bina, abin da yake ciki da sauransu. Wala sai ma qawlu sallu kama ra'aytu. Qala Shafi, Imam Shafi yasjudu li tarki tashahhud wal qunut amdan. Imam Shafi ya ce, Abu Hanifa, Imam Shafi ya ce wanda ya bar tahiya zai sujjada, ko kuma ya bar alqunutu da gangan zai bar zai sujjada. Li'anna man talaqahu aljabr bisahwi talaqahu bil amdi ka jabri hatiha. Kamar me wanda ya bar abu ya karya shi da gangan, to saboda me dole zai kawo abin da zai cika shi wannan sallar da gangan. Kun fahimta? In a wajensa wanda ya bar tahiya da gangan to dole ne zai sujudu sahwi. Kuma ko da ba haka me kaga me dole ne dama akwai sujudu sahwi da ba a ciki, ko da ba da gangan ba ma akwai sujudu sahwi. To ya ce duk wanda ya bar alqunutu ma da gangan to shi ma zai wannan sujudu sahwi. Amma wannan ba daga cikin maganganun da malamai suka ittifaki akai. Ko Malikiya da suke magana akan yin alqunutu, alqunutu nan da ake na asuba ba shine sarihan a mazhaban Imam Malik wanda yafi inganci a mutaqaddimin ba a ciki. Wannan mutaakhirin suka zo suka tabbatar da wannan abin da yake ciki. Malik ce walana an yasjuda yuda'afu ila sawi fadalla ala anna al-iktisaru bihi wa shari'atu innama warada bihi fihi wa la yalzamu min injabi as-sahwi bil intijabiha al-amdan liwujud al-udhri fi as-sahwi wa ma dhakarahu yabtulu bi ziyadati rukunan min arkaniha aw qiyamin fi mawdu'i julusihi. Kaga me in wani rukuni ne ya yanke shi ne za a yi. Wa qawluhu falyasjud sajdahu wa jalisun mutlaqan lan yu'ayyin fihi. Kaga manzo Allah ce mi falyasjud sajdataini qabla ayami Kawai wa huwa jalisu, yayi sujjada yana zanne. To bari ku ji, nan ne saɓani ya fara bayyana. To manzo Allah me lan yu'ayyin fihi la qabla as-salami wa la ba'daha. Kaga manzo Allah bai ce me ayi sujjadan kamun sallama ba ko bayan sallama. Hadisin Abu Hurairah da muka karanta ɗin nan na baya, in ɗayan ku bai san raka'a nawa yayi ba, uku yayi ko biyu, manzo Allah ce yi sujjada kawai. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan. To ba a sani ba a nan, ai bai ce bayan kamun sallama ne ko me ko kuma bayan sallama ba. To shine sabanin da ke ciki. Wala ba da walakin amru bihima qabla al-qiyami, an dai umarce shi yayi ne me umara bihima qabla qiyami, an ce dai yayi ne me kamun ya tsaya, kamun ya gama sallarsa, yayi sallam, kamun dai me a ce ya tashi ya bar wajen. Wa ghairi an Abi Sa'id al-Khudri, ya zo kuma daga Abu Sa'id, qala qala Rasulullah idza shakka ahadukum fi salatin falan yadri kam salla salasan aw arba'an falyatrah ash-shakku wal yubna ala ma istayqana thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim, fa in kana salla kamsan shafa'atu lahu salatuhu, wa in kana salla tamaman li arba'a kanat targhibatan lish-shaytan. To wannan manzala daga Abu Sa'id al-Khudri yake ce in ɗayan ku yayi shakka a sallah, bai san nawa yayi ba, uku ne yayi ko huɗu, to ya yadda shakkan ya gida akan yaqini. Yaqinin sa raka'a nawa ne, uku ko huɗu, to sai ya tsaya. Yanzu misali mutum yayi shakka huɗu yayi ko uku, sai ya gina akan yaqini uku yayi, kaga yana da sujudu sahwi da zai yi. Amma sai yana a cikin sallar sai ya samu yaqinin cewa huɗu ne, to in yayi sallama mai ba ya yi sujudu sahwi ba, ba komai akan shi, ba ya yi komai akai ba. Saboda me? Wannan shakkan ai ta tabbatar masa da me bai yi kuskure a ciki ba. Shedan ne dai ya so ya wasa da shi, tunda ba a samu wannan kuskuren ba, to ba za a yi wannan sujudan ba. Amma muddin ya tabbatar da cewa ya haƙura ya bar wani raka'a ya gina akan wani daban, to shikenan magana ya ƙare. Ya yi tunanin huɗu yayi, ai uku yayi, kuma yana da yaƙinin uku huɗu yayi, da sai yana da yaƙinin uku huɗu yayi, sai ƙoƙarin ya shiga shakka, sai ƙoƙarin ya miƙe na huɗu, sai aka ce masa subhanallah, sai zai gyara zaman sa. To a nan kaga bai da komai a kansa, bare sujudu sahwi ba. Saboda me? Ai bai aikin ba. Saboda bai aikin ba, rashin yin wannan aikin, ai ana ta ko da Malikiya sun tafi cewa me, in dai bai yi aikin ba babu magana a ciki. Ko da ya ɗaga hannunsa a ƙasa, gwiwarsa bai mi, ko da ya ɗan ƙoƙarin miƙewa, to wannan mami in ya dawo ya zanna ba zai yi komai a kansa, saboda aikin ai bai yi tsayi ba. Aikin bai yi tsayin da hadda a ce me ya riga ya yi wannan aikin ba, bai gama tsayawa ba. To kaga me, ba zai yi komi ba, zai sujjad, zai sallama ne kawai me ba tare da yayi komai. Shine me in yana da yaqini kaza, summa yasjudu sajdataini qabla an yusallima, zana ce sallama ya sujjada guda biyu kamin ya sallama. In yana sana tunanin sallah raka'a biyar yayi ko raka'a huɗu yayi, to sai dai me ya cika, yayi wannan sallar ya cika ta daidai ne, sai sujudu sahwi, saboda me? Dan ya jefar wa shaidan, ya jefi shaidan da wannan abubuwa da ya kawo masa saɓani a ciki da sauransu. Wannan hadisin ma Muslim ya rawaito da Abu Dawud da Nasa'i. Shine hadisi na biyar a cikin hadisai da aka rawaito game da abin da ya shafi me sujudu sahwi daga manzon Allah. Fa fi hadha alhadis wa fi hadha alhadis mala annahu idha shakka falan yadri falyatrah shakku. In yayi shakka me bai sani ba, yadda shakkan ya dawo akan yaqini. Wa fi amru yasjudu qabla salam, kaga me an umarce shi ya sujjada me kamun sallama. Idza shakka huwa mawdu'ul iktilaf fihi an-nas. To shakkan nan shine sabanin da malamai suka yi aka. Na farko, qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar a cikin littafinsa At-Tamhid lima fi Muwatta ya ce iktalafa al-fuqaha fi ma shakka fi salati falan yadri ahadu awahidatan salla aw sanatayn aw thalatha aw arba'a. Malamai sun yi saɓani, shin wanda yayi sallah bai san raka'a nawa ba, raka'a ɗaya yayi ko biyu ko uku ko huɗu, bai sani ba. To malamai sun yi saɓani. Na farko, qala Malik wa Shafi'i, Imam Malik da Imam Shafi suka ce yubna ala yaqinin, zai gina akan yaqinin sa ne, wala yajuzu lahu tahrim, bai halatta masa ya tsaya mai kiyayewa kaza ba ne, kawai ya tsaya kokonton kaza da a kawai ya gina akan yaqinin sa ne, ba ya tsaya wani abu daban ba, ya gina akan yaqini. Wa rawa mislu dhalika an as-Sawr, an rawaito daga ath-Thawri, Abu Thawr, wa bihi qala Dawud wa Tabarani, Dawud az-Zahiri haka ya tafi kai da kuma Imam Tabarani. Wa hatajju fi dhalika bi hadisi Abu Sa'id al-Khudri al-madhkur fi hadha al-bab, suka ce hujjan su hadisin Abu Sa'id al-Khudri wannan da muka karanta na farko na biyar da muka ce a ciki, wa hadisi Abdurrahman bin Auf, da kuma hadisin Abdullahi dan Abdurrahman dan Auf, hadha wa hadisi Ibn Umar, da hadisi Abdullahi, wa ma kana mislu Wa ma kana mislahum fil bina'i ala al-yaqin, da kuma irin sa wanda suka mai ginawa akan yaqini abin da yake ciki. Qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ce idza kana zalika awwalu ma shakka istaqbala wa lan yataharra. In ya zama shakkar sa na farko ne, to zai ci gaba ne kawai, ba zai bare me ba zai ƙoƙarin kiyayewa ba da sauransu. Wa in laqiya zalika ghayra marratan taharrara, amma in yayi sama da so ɗaya to zai tsaya ya kiyaye. Misali yana sallar sai ji shakka ya zo masa, uku yayi ko biyu, kawai ya ci gaba da sallar sa akan uku ne. Misali in ya sake bijiro masa dai, to sai ya ƙoƙarin ya kiyaye abin da yake ciki. Shi a wajen Imam Shafi'i, Abu Hanifa, wannan shine. Kaga na farko in shakkan ya zo ka kore, saboda kar ma ka shigar da shi zuciyarka kamun na tukunna me ka shigo da abin da yake cikin shakkan da sauransu. Wa qala al-Hasan bin Hayy wa Thawri wa fi riwayati anhuma yataharra sawa kana dhalika awwala marratan aw lan yakunu. Kawai me suka ce, a zai ƙoƙarin ya kiyaye meye ne abin da yake daidai na farko ko na ƙarshe, kawai zai kiyaye. Wa qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i Abu Amr Abdurrahman bin Aun al-Auza'i ya ce yataharra, zai kiyaye. Faqih ahli Sham wa in nama fi salati falam yadri kam salla istaftah. To kun ji wani fatawa, ya man yana sallah ne ya bacci, sai ya bacci a cikin sallah, bai san ma raka nawa ba, sai ya tambaya, sai ya tambayi mutane raka nawa muka yi, raka nawa kai. Kar kai dariya, wani zai iya ana sallah, wani zai iya gengedi. Ka gane, shi yasa malamai sun yi maganganu daban-daban akan ilimi. Shi yasa muka ce wancan muka ce me yana liman ne shi sai bacci, sai gengedi a sallah, bai ya manta, sai ya ce to raka'a nawa muka yi, ce raka'a uku ne, sai a ci gaba da sallah. Wannan magana ba za ta ɓata sallar ba. Me zai yi anan? Kaga yayi ƙarin magana, me yayi a kansa? So sai ya bani. To wannan shine abin da ake lissafi. Kar ku ga cewa wannan abun wasa, wallahi wani zai iya ya bacci a sallah, saboda wani yana da ciwon bacci. Shine istafta, sai ya tambaya. Wa qala Lays bin Sa'ad, Lays bin Sa'ad faqihu Misr ya ce idza kana hadha shay'un yalzamu, in dai wannan abin yana lazimtansa, wala yazalu shakku, ba dai gushe ba yana shakka, ajza'ahu sajadataini sahwi ala tahrid, sai sujada guda biyu kawai shine abin da zai kiyaye. Wa alal bina'i ala yaqini, gina akan yaqini, idza wa in lam yakunu shay'an yalzamu, in kuma ba bai lazimce shi ba, istafta, sai ya nemi fatawa akan wannan abin. Tilkar raka'atani, cikin raka'o'i guda biyu, bi sujadataihi ma, da sujadan su. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ya ce ashakku ala wajhaini, al yaqin wa tahrim. Imam Ahmad ya ce shakka kashi biyu ne, akwai yaqini, akwai kuma kiyayewa. Wanne ne abin da ka kiyaye sai ka bi akai, wanne ne kuma ka tabbatar da ka ƙoƙarin yaƙininka akan kaza ne? Wannan kuma ya ka kiyaye ne, kake ganin eh na yi shakka amma na samu rashin kiyayewa, to kai tahririn eh uku ne, sai ka ci gaba da sallar. Shine kamar raja ila al-yaqini algha shakku wa sajada sajadataini, wanda ya koma kan yaqini to zai yadda shakkan, sai sujada guda biyu na sawi qabla salami, sai ce zai kamun sallama ne. Ala hadis Abu Sa'id al-Khudri, akan hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wa idza raja'a ila at-tahrim, in ya koma zuwa kuma daidai akan abin da yake ciki daidai, wa huwa aksar al-wahab, shine mafi yawancin wahamin da ake samu sallah, sajada sajadataini as-sahwi ba'da salami, sai sujada bayan sallama. Kun fahimci inda Imam Ahmad ya faɗa? Wanda yake ganin yaƙinin sa ya koma ya rage ne, yana ga uku ya ko huɗu, sai ya dawo akan uku, to zai sujada kamun sallama. Wanda kuma ya yaƙinin uku ne, to in yayi da sallama zai ba da salami. Ala hadisi Abdullahi dan Mas'ud, akan hadisi Abdullahi dan Mas'ud alladhi yarwihi Mansur, wadda Mansur ibn Mutamir wa bihi qala Abu Khaisama Az-Zuhair bin Harb, Abu Khaisama Zuhair bin Harb abin da ya tafi akai kenan. Wa haddathani Abdurrahman bin Abi bin Auf innama fihi al-bina'u ala al-yaqin, ya ce ginawa akan yaqini, wa bayan al-bina' ala al-yaqin wa at-tahrid firqani, amma tsakanin yaqini da kuma kiyayewa abu guda biyu ne. Li'anna at-tahrir an yataharra aswabu zalika, sai yana dubi da gwargwadon abin da yake da daidai ne. Wa aksaru indahu wal bina'i ala al-yaqin, wanda kuma yafi yawa me shine me zai gina ne akan yaqini. Ya galga shakku kulluha wa ibna ala yaqini, sai fitar da shakkar duka kawai sai gina akan yaqinin sa. Qala ibn Abdul Barr qad qala jama'atu min ahli al-ilmi minhu Dawud ma'ana at-tahrid ar-ruju' ila al-yaqin.
Dawud ibn Zahir ya ce asalin yaqin da ake nufi shine komawa zuwa kan abin da yake tahariri na daidai abin da yake ciki. Qala Abu Umar, Abu Umar ibn Abdul Barr din da shi ke cewa wa hujjatu man qala bit tahrir fi hadha al bab hadith ibn Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam innahu qala man shakka minkum fi salati falyataharra as-sawab wa libna ala aksar dhannihi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shakka ya watsar da abin da yake mai ya gina akan yaqinin da yake ciki. Wa huwa al-hadith yarwihi Abu Ubaidah bin Abdullah Abidah bin Abdullah bin Mas'ud an abihi wa lan yasma'a min abihi fi ma yaqulu ahli hadith. Amma malamai suka ce me wannan Ubaida Abidata bin Abdullah bin Mas'ud bai ji hadisi daga mahaifinsa ba ko so ɗaya. Haka ake kiyayewa. Wannan jika ne na Abdullah dan Mas'ud, amma bai taba jin hadisi daga wajen shi ba, saboda bai haɗu da shi ba ma bana tanabi a ce ya ji karatu daga wajen shi. To wannan na daga cikin abin da malamai suka kiyaye na harkan hadisi na manzon Allah. Ana kiyayewa wani ya taba haɗuwa da wani, ya taba jin karatu wajensa, eh ya taba ji. Yanzu misali abin da zai baku mamaki, sai a ce ma wani ne an haife shi 2025 aka haife shi a watan 10, a je ma watan 9 aka haife shi, ko ma ka je ma farkon 2025 aka haife shi watan 1, sai a ce amma ya ji karatu da wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi bayan shekara 30, sai a zo a ce ai ya ji karatu da wajen, a wajen shehi karatu ma. Sai a ce to yaushe aka haife shi? Sai a ce lokaci kaza. Ya ce eh yana nan a raye, amma shin shekarunsa ya kai ji karatu? Eh zai yi. To haka ake yi. To da haka malamai suke gane. Shi yasa malamai hadisi suke cewa duk wanda ya zo ya ce ya ji karatu wajen kaza da kaza, ce ku buga shi akan shekarunsa, ku gina shi akan shekaru, a irga a ga shekarunsa nawa yake. Zan ce ma ni ina zanne Sardauna ya zo buce kaza ya kaza, sai a ce a to shekaran ka nawa ne? Kawai wannan magana za a faɗa shikenan, magana ya ƙare. Shekara na kaza ne, shikenan za a gane cewa eh na riski lokacin ko ban riska ba. Shine kawai abin da ake ganewa. To haka ake bugawa labuwan da yake ciki da sauransu. Yace ba bai taba ji ba. Wa qad yahtamilu an yakuna at-tahrir huwa al-bina'u 'ala al-yaqin. Zai iya kuma kiyayewan shine mai a gina akan yaqini. Wa min hamalahu ala dhalika sahha lahu al-istimal al-kabar. Wa ayyi tahririn yaqulu liman ansafa wa huwa shakku lan yubna ala yaqini. Wa qad ahata ulama'u inna shu'bata man shakka anna shu'bata man shakka tasabbaha idha lan yubna ala yaqini. Wa in taraha hadith ibn Mas'ud laysa mimman ya'ridu bihi shay'un al-athar allati zakarnahu fi hadha al-bab. Malai wannan dai magana ne. Malai ce wa qad qala Imam Ahmad fi ma haka al-athir anhu hadithun at-tahrir laysa yarwihi illa Mansur. Qultu laysa lahu yarwi illa Mansur. Qala la, kulluhum yaqulu inna nabiy sallallahu alaihi wasallam khamsan. Suke cewa ayi manzo Allah ya salla raka'a biyar ne, illa anna Shu'bata rawa an Hakam an Abi Wa'il an Abdullahi marfu'an qufan nahu qala idha shakka ahadukum falyataharra. Wa amma laysa min Sa'd فأحسبه ذهب إلى ظاهر الحديث ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يأتي أحدكم فليجلس فليسجد فليلبس عليه وليس في شيء من الآثار النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan abu ne daban da yake ciki. Malaci minhum man fahima anna kullu man lan yaqta fa huwa shakku. Suka ce malamai suka ce a cikin wanda suka ce me akwai wanda ya ce duk wani abin da baka kiyaye akan abin da yake me kawai ciki ba, to wannan shakka ne a cikin sallah. Kana ahadul janibaini raji'ina indahum fayaj'al min ghalib ala dhannihi. To abin da ake buƙata ya gina akan asalin zaton shi. Wa in wafaqa al ma'muru shakkahi, in yayi daidai da abin da yake cikin shakkansa, wa amarahu an yutraha ma shakka fihi, kuma ya bar abin da yake shakka ciki ya bar shi, wa yubna ala mastayqana, ya gina akan abin da yake da yaqini. Wa qala al aslu indama shakka fihi faraji'u istihsab الحال مطلقا وإن قامت الشهود والدلائل بخلاف ولن يتبين التحرير بحاله. Amma me in ya zama aka zo aka dawo da shi, liman ne shi ya shiga shakka, sai gani ya tafi cik abin da yake kini, sai aka dawo da shi daidai, to wannan kaga me an riga an kawar da shi akan abin da yake ciki da sauransu. Amma in babu kuma fa, to sai ya gina akan wancan yakinin sa me sai ya yi sujada abin da yake ciki da sauransu, abin da yake ciki. Wa minhum man fassara qawla nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith al-akhir falyataharra ay al-bina'u ala al-yaqin. Wasu malamai suka ce al-yataharra ɗin nan ne ana nufin cewa me akan yaqini, ya koma kan yaqinin sa kawai, me ya ce yaqini na kawai raka uku ne, sai ya ci gaba da sallarsa kawai. A yaqini na raka'a biyu ne, sai ya ci gaba da sallarsa. Shine abin da yake ciki. Wa minhum man ta'ifatan qalu in kana al-imamu, amma in liman ne fa, fal murad bi ash-shakku al-mustawa, ay shakkan da yake cewa in kana munfarad, sai dai me shi liman yana da damar a dawo da shi da dai. Wa in kana munfarad fal murad bima qalahu ulaika, amma in yana da shi ɗaya ne kuma fa, sai koma cikin wancan yaqinin. Kun fahimci abin? In liman ne In yayi kuskuren za ya dawo da shi daidai, saboda mamu za su iya dawo da shi abin da yake daidai, za su masa tasbihi. In kuma mamu ne, in shi kaɗai yake sallar fa, to abin da yake akwai sai ya gina akan yaƙinin sa raka'a uku ne, sai ya dawo kan yaƙinin sa raka'a biyu ne, sai ya cika raka'a biyun sa kawai sai ya sallama. In mai uku ne mangariba ne, sai ya gina akan cewa biyun yayi, sai ɗayan sa kawai ya sallama abin da yake ciki shine. Amma da matuƙar wahala kaga an yi, ko da ke ana iya samu a yi shakka asuba, sallan asuba za a iya samu, ko a yi abin da yake ciki mai ya yi ƙoƙarin a tafi raka'a na uku, yana iya yiwa, saboda ita dama an riga an saba mai biyu ne. Shi yasa a ƙarƙashin wannan ake ƙalubalantan ‘yan ƙalaƙatu cewan ina aka samu raka'o'in sallah a cikin Ƙur'ani. Babu su, babu su a cikin Ƙur'ani, babu su cewar raka'a biyu ne asubahi kuma a bayyana za a yi. Ka je ma in sun yi abin da suke lissafi, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. In suka karanta wannan aya sai mu ce to eh mun ji, to ai sallolin akwai wanda ake a bayyana, akwai wanda ake a ɓoye. Sai ai Allah ya ce wala tajhar bi salatika wala tukafid biha wabtagi baina zalika sabila. To duka wannan su duka sallolin suna yi a bayyane, su sallolin su duka a bayyane suke. To shin ina kiran sallah? Kuma akwai kiran sallah a Qur'ani. Da Allah ce wa idza nadaytum ila salati takiduha huzuwan wa an ce an kira zuwa ga sallah, kuma dole ne an ce an yi umarni a kira sallah a Qur'ani. To can kuma wa'azzin fil nasi bil hajji, kiran zuwa kira zuwa ga aikin haji. To amma dai nan wa idza nadaytum ila salati, in an kira ku zuwa ga sallah. Wa idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku je sallah. To sai an tashi ana tafiya ana alula kenan. So da hakan dan kala kato ya zanna ya alula a zanne, in ce ka saba ba haka ba ne, Qur'ani ba haka ya ce. Dole kana tafiya ne zaka yi alula. To haka Qur'ani ya ba da. Wa idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku je sallah, fagsilu wujuhakum. Muna gana eh fara wanke fiskar sa, eh wanke hannun, sai wanke, eh wanke gaba da sauransu. Haka ne in dai Qur'ani ne zalla rabi ba haka ne. Amma in ya zanna ya alola ce ka saba wa Qur'ani. Dole yana tafiya yana alola ne. Kamar yadda na ga wani zai je sallan juma'a ne cikin yan kasu, na gani bidiyon sanan ƙarami yana gudu yana alola, yana gudu ba zai je sallah ne amma yana alola. Duk abin da yake inin sa bai iya hakurin na lokaci ɗaya ya je alola ya nitse ya je sallah ba, a'a yana tafiya yana alola. Kuma dukiyar bata taruwa, kuma baka ji daɗin duniya ba, baka ji daɗin bautawa Allah ba. Mene cikin magabata akwai wanda ya ce shi baya jin daɗin kwanciyan hankalinsa sai in ya shiga sallah bai fara raka'a, in ya fara sallah da daddare ko baya sallarsa baya kai baya ruku sai ya ji, ya ce baya jin sai ya ji ya jika dugadigansa. Akalla in ya fara daga Bakara zai faro, ba zai yi ruku ba sai ya zo suratul Ankabut sai ya ruku. Yace sai ya ji ya jika digadigansa da Qur'ani wajen izu 40 yake tukunna kamun ya ruku. To ya za ka yi da irin wannan magabata? Su riga sun saba abin da yake ciki. To sai a gina akan abin da yake na yaƙini, abin da yake ciki da sauransu. Wa qala ta'ifatu thaniya bal al murad bi shakki mastawa fihi at-tarh aw taqariban, wa amma idza tarajja ahaduhuma fa innama ya'malu bir ruju'i wa huwa at-tahrim. Shine me in ya ga an gina akan yaƙini, in an dawo da shi fa shikenan me sai ya dawo akan abin da yake tahrir, abin da aka kiyaye. Wa qala Imam Ahmad salasatu ruwayatin ka qawl aqwali salasa. Yace kamar Imam Malik abin da ya faɗa ruwayoyi guda uku na haka, kamar maganganu guda uku ne. Na farko Imam Malik da Shafi'i waktara kasirun min ashabi Imam Ahmad da sauran Imam ɗaliban Imam Ahmad suka ce me wasani qaulul Kharraq wa Abu Muhammad qala innama al-mashhur ala Ahmad, shine suka ce Imam qawlu kasirun min al-salaf wal kalaf wa yara an wa yarwi an Ali wa ibn Mas'ud wa ghairihi wa huwa madhhabu Abu Hanifa wa ashabi fima idza takarrara as-sahw. In ana ganin abin ya maimaito ya mai bihi qala ta'ifatun yubna ala yaqini wa yasjudu sajdatayn as-sahwi, wa hadha qawlu Abdullah ibn Mas'ud. Zai kina akan yaqini zai dawo, shine magana Abdullah ibn Mas'ud. Bihi qala Salim bin Abdullah bin Umar da Rabi'a bin Abdurrahman, Rabi'atul Ra'i malami Imam Malik, da Malik ibn Anas da Abdul Aziz bin Abi Salma Wal Auza'i wa Sufyan as-Sauri wa Shafi'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa rawa an Ali ibn Abi Talib annahu qala tarkid as-sawab. Sai me sai dawo akan da dai wannan duka malamai abin da suka faɗa kenan. Qala Imam Ahmad fi riwayat al-Athir, Imam Ahmad an rawaito a cikin me bayna at-tahrir wal yaqin, akan gini akan abin da aka kiyaye da kuma yaqini farqun, ya ce akwai bambanci. Amma hadisi Abdurrahman bin Auf yaqulu idza lan yadri salasan salla aw sunani ja'alahuma sanatani, amma in bai sani ba a biyu ne ko uku sai dawo kan biyu kadai. Fa hadha amalu ala yaqin, shine magana akan yaqini. Fa bana alaihi, sai gina kai, wallazi taharra yakunu qas salla thalathan, wanda kuma zai tahariri sai ce eh to uku dai kawai, sai ci gaba da sallah, shine tahariri. Fa yadkhulu qablahu shakk, sai me kaga babu shakk annahu innama salla sanatayn illa anna aktsaru ma fi nafsi annahu qad salla thalathan. Amma dai asalin da yake cikin shakka shi uku yayi, amma abin da yake cikin shakka bi he dawo bi kawai. Fa qad dakala qablahu shay'un fa hadha yataharra aswabu fa yasjudu ba'da salami, sai sujada bayan sallama. Fa bainama huma firqan qultu hadith Abdurrahman bin Auf alladhi dhakarahu Ahmad fi huwa nazar huwa nazar li hadith Abdullah dan Mas'ud, iri ɗaya ne hadith Abdullah dan Mas'ud fi sunan wa qad sahu at-Tirmidhi wa ghairi an Abdurrahman bin Auf inna anna Rasulullah qala idha shakka ahadukum fi salati falan yadri ara'a أذاد أو نقص فإن كان الشك في الواحد واثنتان فليجعلهما واحدة. In akan biyu ne ko ɗaya, manzala ce sa akan in biyu ne za akan ɗaya, in ɗaya in biyu ne ya me in ɗaya ne kuma me ya dawo akan ɗaya ne. Wa ila lam yadri asnatani salla aw thalathan falyaj'alhuma asnatani, in bai sani ba uku ne ko biyu to ya dawo biyu. Fa in lam yadri asalla thalathan aw arba'a falyaj'al thalathan hatta yakunu shakku fi ziyadati, sai zama mai shakkan sa akan ziyada ƙari ne. Liyasjud sajdatayn wa huwa jalisun qabla an yuslim, sai sujada kamun yayi sallama. To wannan ma hadisin abin da yake ciki. Imam Ibrahim bin Sa'ad ya rawaito daga Muhammad bin Maslama da Imam da Ahmad bin Khalid da Al-Wahibi wa Isa bin Abdullah al-Ansari wa Talha bin Zaid wa rawahu an Ishaq wa an Makhul an Quraib an Ibn Abbas an Abdurrahman bin Auf wa qad sabaqahu taqrij wa rawahu Abdurrahman المحاربي وعبد الله بن نمير وإسماعيل بن إبراهيم عن أبي إسحاق عن حسين بن عبد الله عن مكحول وعن قريب عن ابن عباس عن ابن عوف. To duk wannan shine abin da malamai suke maganganu a kan wannan hadisi na Abdullahi na Abdurrahman bin Auf. Wala yadkhulu bayna Muhammad bin Ishaq Makhul ahad min riwayat Ibrahim, thumma dhakara ta'ifatan min Ibrahim, thumma walladhi adkhalahu rajulun min Muhammad. Wannan gurgurdon abin da aka tattauna ne kan hadisin, kuma malamai suka ce wannan hadisin shi akwai maganganu a kansa, saboda Abdurrahman dan Auf hadisin shin akwai duk da yayi iri ɗaya da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, to akwai maganganu da aka yi akan sa. Wasu malamai irin Yahya ibn Ma'in ya ce a cikin sanadin sa da'ifi ne, haka wasu suka ce Al-Hasan bin Ali ya ce annahu ashiya Husayn bin Abdullahi qala Imam Ahmad lahu ashiya manakir, ya ce yana da munanan hadisai da yake roƙo. Ibn Ma'in ya ce da'ifi ne. Bukhari ya ce taraka hadisu, an bar hadisin sa. Abu Zur'a ya ce laysa biqawi. Abu Hakim an-Naisabu, Abu Hatim an-Naisabu ya ce me da'ifun yaktubu hadisahu wala yahtajju bi, za a rubuta hadisin amma Anasai ya ce matruk. Tahzibul Kamal ya ce wal Kashif wal Mughni cikin al Tahzib at-Tahzib da kuma Taqrib da kuma al Kashif fi Du'afa da al Mughni fi Du'afa daga Maqul ya ce siqatun kasirul irsal mashhurun wa dhakarahu tabaqatul mudallisin. Aka kawo shi wannan dai maganganu da malamai suke cewa hadisin akwai maganganun da bai inganta ba. Wannan hadisin na Abdurrahman bin Auf shine maganganun da muke cewa shi ma dai iri ɗaya da hadisin Abdullah dan Mas'ud ne, amma akwai maganganu akai hadisin bai inganta ba da sauransu. Malai ce man asahu hadisul bina'i ala hadis Ibn Mas'ud fi at-tahrir, shine abin da yafi inganci hadisin Abdullah dan Mas'ud da ya zo cikin Bukhari da Muslim wanda muka karanta, wanda in kai ƙari ko kai ragi shine abin da yake ciki da sauransu. Ya muke da lokaci? Tam ɗin yayi ko kuma? Eh? Minti 5 ragi? An shiga sallah ba? To bari mu ƙara sauran kaɗan. Malai ce ma ƙala sallah qila ya rasulullah hadisun fi shay'in, hadisin Zulyadaini yake cewa manzo Allah ya ce, aka ce masa sin wani abu me ya faru, ya ce eh, fasanna rajulaihi wastaqbala alqiblata wa sajada sajdatayn thumma sallama thumma aqbala alaina biwajhi fa qala innama innahu law haddathani fi shay'in la unabbikum bi walakinnama ana basharun ansa kama to he kawo wannan hadisin shi ma ya maganganun da malamai suka yi akan shi. Qalu sallaitu kaza wa kaza, qala fasajada bihi ma sajadatayn thumma qala hatayn sajadatayn liman la yadri zada fi salati aw naqasa. Yace wannan salloli, wannan raka'a guda biyu, sujada biyu ne naka yi, shine ga wanda ya sallah ƙari yayi ko rage bai sani ba, shine zai wannan sujada ko ya rage. As-sawa falyatumma alayhi thumma yasjudu sajdatayn, falyatumma alayhi thumma yusallimu thumma yasjudu sajdatayn, sai sallama ya sujada. Falyanzur aharra zalika ila sawabi, sai ya duba abin da yake ciki.
Falyataharra allazi yarwi anna yara anna sawab, sai ya dubi abin da ke ciki, shine shakkokin da aka yi a cikin hadisin. Falyataharra aqrabu ila dhalika ila sawabi. Sallama annabi san fa idza zada aw naqasa fa ala Ibrahim wa ayna allahi ma zaka illa min qalbihi, min qalbi. Kaga wasu kace ai qalbi ne a cikin isnadi, an yi kai wani an ɗauko shi an kawo gaba. Ya rasulullah, ahadasa fi sayin shekara la ala salla alladhi sana idza zada aw naqasa falyasjud sajdatayn qala summa sajada sada. Wa qad ta'awwalahu ba'du ahli al-qawli ala anna at-tahrid huwa darqu ash-shakk wal bina'u ala al-yaqin wa huwa da'ifun li wajhi minhu anna fi sunan Abi Dawud mustadrak wa ghayrihi idza qad in kunta idza kunta fi salatin fayakshifu fi 43 wa aksara aw arba tashhadu summa sajada wa anta jalisan. Mazala ya ce wani ruwaya ne in ka manta uku kai ko huɗu ko me sai kai sujjada, kai tahiyya, kai sallama, kai sujjada. Wannan ma duk maganganu da malamai suka yi akai. Hadisin yana da hanyoyin da an yi maganganu daban-daban akai da sauransu da abin da yake ciki. Wa minhu anna alfazu sarih fi anna yataharra ma yara annahu sawabu sawa'un kana huwa ziyadatu aw nuqsan walau kana ma'murun mutlaqan bitarhib mashkuk fihi fihi lan yakun hunaka tahrir lis-sawab. Wa minhu anna ibn Mas'ud huwa rawi al-hadith wa bidhalika fassarahu wa anhu akhadha dhalika ahli al-Kufa qarnan ba'da qarni ka Ibrahim wa ittiba'uhu alayhi akhadha dhalika Abu Hanifa wa ashabu. Kaga me abin da yasa Abu Hanifa da mutanen Kufa suka ɗauki wannan ra'ayi ne na Abdullahi dan Mas'ud cewa in ka manta kawai me zaka yi sujjada ne bayan sallama, saboda hadisi Abdullahi dan Mas'ud da ya rawaito, shi kuma dama a Kufa ya zanna, a nan yayi rayuwarsa, yayi abubuwan da yake na rayuwarsa, shi yasa suke ɗaukan abin da yake na hadisin Abdullahi dan Mas'ud a ƙarƙashin abin da ya shafi sujudu sahwi. Sauran kuma fa da sai mutanen Madina da sauransu, Malik da sauran abin da yake da alaka da sauran abin da yake ciki da sauransu. Sai mu tsaya a nan, mu zo mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Mas'ud din. Akwai sauran maganganu daban-daban a ciki, insha Allah za mu zo mu karasa abubuwan da yake ciki, saboda dan mu fito da wasu abubuwa. Akwai maganganu a gaba wanda za mu zo mu ji cewa wasu ma sun ce sujudu sahwi kawai ana yin sa ne bayan sallama kadai, bayan da ake yi kamun sallama. Wasu suka ce a duka ana yi kamun sallama ne. To gurgurun da malamai suka yi saɓani, suka ƙari junansu da ilimi, shi ma haka za mu zo mu karanta insha Allah. Muna roƙon Allah abin da faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muke kuskure Allah ya gafarta mana. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.